Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare.
Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Kowa ya bi.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Sabuwar jihar Zamfara.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Shirin Sabuwar Jihar Zamfara shiri ne da ke zo maku akan abubuwan da ke wakana a jihar Zamfara, musamman akan tsare-tsare, ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowane wata ta wannan ƙayataccen gidan talabijin na Third Eye Africa TV na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan sauye-sauyen da yanzu haka ake samu a cikin jihar. Haka kuma shirin zai riƙa zo muku daki-daki akan nasarorin da gwamnan ya samu a ɓangarora daban-daban. A karo na bakwai na shirin, za mu gabatar muku da ayyukan ci gaba daban-daban da Gwamna Dauda Lawal ya aiwatar a ƙoƙarin da yake yi na kawo sauye-sauye a cikin jihar. Waɗannan ayyukan sun haɗa da aurar da mata 100 da gwamnatin jiha ta yi ta hukumar Hisba da kuma ziyarar duba aiki a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Gusau, haɗi da ƙaddamar da kwamitin amintattu da za su duba yanayin makarantun gaba da sakandare mallakar jihar da ɓullo da hanyoyin inganta su da dai sauran muhimman ayyukan ci gaba da gwamnan ya aiwatar. Ku kasance tare da mu domin ganin irin abubuwan da muka kalato muku, kamar yadda masu iya magana ke cewa gani ya kori ji.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Za mu soma da gabatar muku da aurar da mata 100 da gwamnatin jihar ta ɗauki nauyi ta hukumar Hisba.
Na ba da izinin a ɗaura aure wannan abubuwa da baya za a yi.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Da atamfa na sadaki daga mai daraja gwamna, ko kuma ango Aliya Sau ga 50,000 ta jajari da kuma tarbi shadda ga kuma certificate a zuwa gare ku. To masha wannan, to masha.
Muna godiya ga Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wadda rana ce mai albarka a gare mu. Yau ne muka ba da auren ko muka ɗaura auren mutane guda 100, mace da namiji, sun zama 200 kenan bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban Hisba wanda shi ya ƙirƙiro wannan sunna da muka yi yau tare da gudunmuwa da hukumar zakka a ƙarƙashin Sheikh Kanoma suka ba da gudunmuwa, suka sa kuɗaɗe da makamantansu har Allah ya nuna mana wannan rana. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Da kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa na tabbacin cewa yau an ɗaura wannan aure. Kamar yadda shugaban Hisba ya bayani, akwai tsare-tsaren da aka yi wanda da farko dai an tuttuɓi malaman addinin Musulunci na yiwuwar wannan ɗaurin aure, wanda kuma da shawararsu da umarninsu aka bi ƙididdigi duk abin da ya kamata a yi an yi shi. Bugu da ƙari kuma, saboda yadda zamani yake yanzu, sai da aka tabbatar da lafiyar wannan angwaye da amaransu. Alhamdulillah. Wato abu ne na farin ciki gare mu ganin cewa an yi wannan aure, kuma duk abin da ya kamata a yi ma ango da amarya, alhamdulillah, cikin ikon Allah mun yi su. Fatanmu shine Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Kamar yadda malamai suka yi bayani akan cewa aure sunna ce babba, wanda kuma ya kamata ku maza yanzu wanda aka ɗaura ma aure ku tabbatar da cewa kun kiyaye haƙƙin auren nan, kuma kun kula da iyalinku da cinsu da shansu da sutura, duk yanzu yana kansu, da tarbiyya. Ku kuma mata, kamar yadda malamai suka yi wa'azi akan cewa ku sani cewa ya kamata ku biyayya ga mazajen. In kuka yi haka, da ikon Allah ba za a samu matsala a wannan aure. Saboda haka muna muku murna, kuma muna roƙon Allah shiga cikin wannan al'amari da aka yi. Sannan wannan shine na farko, kuma da ikon Allah ma tabbatar muku za mu ga yadda za mu faɗaɗa wannan sunna da aka yi, insha Allah. Muna godiya ƙwarai, muna fata Allah ya ba mu ladar wannan ibada da muka yi baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya tara mu a wannan farfajiya ta wannan hukuma tamu ta Hisba ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, garkuwan shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, domin ƙaddamar da bukin aurar da maza 100 a matsayin angaye da kuma mata 100, wanda muka zaƙulo su daga ƙananan hukumominmu 14 a cikin jihar nan. Kuma mun bi tsari na Hisba offices da muke da su a ƙananan hukumomi da kuma masarautu, ƙarƙashin jagorancin permanent commissioners ɗinmu, da kowannensu akwai ƙananan hukumomin da yake lura da su, yake kula da su, aka tabbatar da wannan adadi. Mai daraja gwamna, lokacin da muka zo da wannan shiri, nan take aminta da shi, domin kullum tunanin shi ya za a yi talaka na ƙasa ya san cewa akwai gwamnati. Mai daraja gwamna, muna godiya akan wannan. Bayan haka, albishirin da mai daraja gwamna ya yi mana shine wannan program na aurarwa Duk shekara in Allah ya yarda za a gabatar da shi lokaci bayan lokaci. Abinda muka sani shine mai girma gwamna yana so a yi gaskiya a cikin kowane lamari, yana so a yi abin da ya dace a cikin kowane lamari. Shi yasa matakan da muka ɗauka wajen wannan program shine, na farko muka fitar da form na yadda da amincewa mutum zai iya shiga wannan tsari, tare da amincewa kowane ɓangare, ɓangaren waliyan ita matar da ɓangaren shi mijin ko kuma wakilin shi. A mataki na biyu, mai daraja gwamna, shine na yi masu awon jini domin a tantance cewa sun cancanta su yi aure ko ba su cancanta ba. Mataki na uku shine form wanda in mutum duka ya tsallake, mijin da matar, a cika masu na cewa sun shiga wannan tsari, gwamnatin ka ta aminta za a aurar da su. Mai daraja gwamna, mataki na huɗu na ƙarshe shine mun samar da certificate wadda take ɗauke da tambarin wannan hukuma, wanda ango zai sa hannu, amarya ta sa hannu, da kuma sa hannun shugaban hukumar Hizba. Wannan auren da za a ɗaura yau, mun ɗaure shi da dokoki cewa ba zai yiwu a yi wannan auren ba a ƙarƙashin wannan hukuma wadda ita ce ƙashin bayan goyon bayan shari'ar Musulunci, sannan a bar ma'auratan kara zube. Mun ɗaure da cewa idan an samu matsala a tuntuɓi uban ƙasa da yake wurin ko hakimin da yake wurin, har zuwa ga mai martaba emiya na wannan ƙaramar hukuma, har zuwa ga hukumar Hizba ko ofishin Hizba na wannan ƙaramar hukuma, har zuwa ofishin Hizba na jiha. Wannan hukuma ita take da haƙƙin ganin in ya cancanta, wato waɗannan ma'aurata a raba su bisa da tsarin shari'a ko kuma a sulhunta su su ci gaba da zama. Mai daraja gwamna, wannan tsari da ka aminta mu aiwatar, idan ka duba da kai da makarrabanka za ka ga mun fidda samples na ɗakin kowace amarya. Akwai wuraren da ba mu aza kujeri ba, amma dai kujerin suna nan, za mu zagaya bayan kammala wannan taro. Mai daraja gwamna, ka shaida ma idonka. Kowace amarya tana da wardrobe da gado da katifa da bedside da mirror stand da set of cushions da zanen gado da filalla, sannan kuma da turmin atamfa da kuma hijabi wanda su mata mun ba su hijabin sun sa. Wannan dila da ke gabanmu a turamen shadda ne wanda za a ba su mazajen. Za a kawo na atamfofi wanda su ma amaren za a gabatar musu da wannan. Wannan duka kyakkyawan ƙudurin mai daraja gwamna ne na ganin cewa an shiga cikin rayuwar wannan al'umma kamar yadda kuka yi masa ruwan ƙuri'u, kuka jajirce, kuka zaɓe shi. To mai daraja gwamna yana mayar maku da biki kuma kaɗan kuka gani. Duk wanda ya ji budget na 2025 ya tabbata akwai welfare da za ta shafi rayuwar al'ummar jihar Zamfara, kuma a cikin welfare shari'ar Musulunci ba a bar ta baya ba, domin tun ba a kai ba ga ƙarƙashin wannan hukuma mun ga welfare da ta je zuwa ga waɗannan amare. Da daraja gwamna, hikima ta irin wannan aure shine duk wanda aka auren nan, to yanzu a gidansu ko zuri'a su ba buƙatar mu yi kamfen, domin an sama masu wannan abin. Ni na ga shekaran jiya wasu suna zuwa suna kuka, iyaye suna cewa don Allah a sa 'ya'yansu a cikin tsarin. Muka ce su yi haƙuri, wannan flag up ne, so mun taɓi ne. To wannan hikimar da ke ciki shine duk wanda aka shiga wannan tsari, to waɗannan mun samu ƙuri'unsu kamar yadda ake buƙata. Mai daraja gwamna, muna godiya gare ka. Daga cikin abubuwan da ka yi mana a wannan hukuma da waɗanda kake shirin yi mana waɗanda ba za mu manta ba, wanda dole mu mai da buki mu faɗi domin duniya ta shaidi cewa kai ɗin masoyin shari'ar Musulunci ne kuma akan tsari. Ba a yi abin da zai sa shari'ar Musulunci ɗin a yi tsawon shekaru babu wasu abubuwa na reform ko abubuwa na ci gaba ba. Na farko, mai daraja gwamna, Ko da muka shiga ofis mun samu a Kantin Daji shekara 12 haya ake yi. Shekara 12 ba a biya kuɗin haya ba. Na sanar da mai daraja gwamna, ya ce za a biya su kuɗin hayar su. Muka ce to a canza mana wuri. Mai daraja gwamna ya aminta ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnati, aka ba mu wannan former office na Shari'a Research and Development Commission. Na biyu, mai daraja gwamna ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnati ya aminta da a yi mana renovation na wannan office. Tuni Injiniya Ibrahim Agege ya turo team ɗin injiniyoyi suka auna koyo shi za a iya wannan. Na uku, mai daraja gwamna ya ba mu approval na a canza muna office furnitures da kuma abin da ya shahi electronics. Da duk abin da ya shahi buga takardu ko printing sai mun yi ta waje, yanzu muna da waɗannan kayayyaki. Mai daraja gwamna, ganin cewa yana so a yi reforming harkar shari'ar musulunci, muka ga ya dace filin da yake kewaye da mu, mu rubuta mu mai daraja gwamna tare da amincewa mai wurin, mu nemi gwamnati ta saye. Kuma abubuwan da muke so a yi wurin shine mu samu cell na maza da mata daidai da zamani, a gina mana skills acquisition waɗanda muke kamawa musamman mata da sauransu waɗanda ba sa ji, to ya zama mu koya masu sana'o'i, in sun samu mazaje ma aurar da su, rehabilitation center. Shi ma wannan fayil yana gaban mai daraja gwamna. Mai daraja gwamna, ba mu daɗe ba a cikin wannan ofis ka ba da umarni a wani kamfani Kaduna a canza muna uniform, mu haɗi adadin da muke so. Yanzu haka an ɗinka mana kala biyu, kowane 2,000, uniform kwara 4,000. Mun yi maganar awo, skeli, mudu ko tiyoyi. Mai daraja gwamna, fayil ɗin yana gaban shi. Mun yi sample na tiya wadda an rubuta mata Hisba mudu, ga kuma coat of arm, duka an yi wanda baya gogewa. Muna godiya akan wannan. Mai daraja gwamna ya ba mu ƙarin motoci na hawa. Akwai wasu scrapped motoci suna nan, tun da na shigo ofis ake ta kawo masu hari akan a yi gwanjo, a yi gwanjo. Muka ce a'a, kullum abin da mai daraja gwamna yake so a taimaki gwamnati. Sai muka yi rubutu a ba mu kuɗi mu gyara su har zuwa henti, a ci gaba da aiki da su. Sannan akwai abin da ya shafi towa. Ko da na shigo ofis na tambaya, tun da aka kafa Hisba akwai wani shugaba da ya taba zagaye local government 14? Aka ce a'a. Muka rubuta ƙarƙashin SSG, mai daraja gwamna ya yi muna approving. Da yawa kun gani muka zagaye local government 14. Ƙarƙashin wannan mun samu tsawon shekaru 20 da wani abu, mai daraja gwamna, wasu Hisba ɗin suna kama shago ne, wasu cikin zaure. Don haka akwai bukata, mai daraja gwamna, a gina Hisba office a 14 local government. A Gusau muna da shi, aka kwace aka ba ma'aikatan NEPA da mi, yana nan labin-labin. Na sanar da mai girma SSG, muka bi hanyoyi, yau Hisba ta Gusau local government ta koma wurin, kuma yana buƙatar renovation. Mai girma gwamna, ba mu daɗe a ofis ba muka ce ma muna son mu je mu yi zumunci tsakaninmu da Hisba ta Kano, mu ji daga gare su, su ji daga gare mu. Mai daraja gwamna, abin bai ma kai gare shi ba, mai girma SSG ya ɗauki nauyi muka tafi. Da muka je Kano sai muka samu babu wata Hisba a Najeriya wadda take da dokoki da tsari in ba kamar Hisba Zamfara. Amma matsala ita ce implementation, su wane ne za su aiwatar da waɗannan abubuwa? Kwana-kwanan nan mun je an buɗe Hisba Board ta Sokoto, wallahi sun karɓi tsarin dokokinmu na hukumar Hisba. Katsina sun aiko mun ba su. Saboda haka lack of implementation ne, Your Excellency. Your Excellency, ka girmama shari'ar musulunci, ka girmama wannan hukuma, ka girmama waɗannan al'umma talakawanka. Mun san akwai uzurra, amma kai yanke ka zo. Ba za mu ci maka lokaci da yawa ba. Allah ya saka maka da aljanna, Allah ya saka maka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Malamai da kowa da kowa adalci cikin duk abin da za mu yi. Abin da ya sani faɗi wannan kalma, wani malami daga wata jiha cikin ƙasar nan ya bugo mani waya, "Mala, an ce jihar Zamfara gaba ɗaya an kashe shari'a musulunci." Wallahi abin da ya ce kenan. Sai na ce mashi, "Menene dalilin ka wanda ya sa ka ce an kashe shari'a musulunci?" To bari in faɗa maka abin da ake yanzu a cikin wannan lokaci, abin da za a yi a Hizba, abin da za a yi a hukumar zakka da wakafi.
Da kuma sauran abubuwa waɗanda aka yi waɗanda suka shahi wannan addini da kuma shari'a musulunci. To sai na yi mashi bayani, ya ce ya ji daɗin wannan bayani wanda ya jiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su taron da za su yi da mai daraja gwamna, za su ji wasu abubuwa game da abin da ya shahi shari'ar musulunci. Abin da muke cewa muka faɗi tun daga zuci har baki cewa kira muka kullum a yi tsaye akan shari'ar musulunci, a ƙara ƙarfafa shari'ar musulunci, domin za a ɗai za a yi abin da za a zo a haɗu da Allah maɗaukakin sarki, shi kuma lahira abin da Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salimin. To Allah ya mana muwafaqa ya ba da iko ga abin da ya shahi ƙarfafa ma shari'ar musulunci da hukumomin shari'ar musulunci da tahiyar da wannan jiha bisa ga adalci cikin dukkan komi. Taccen nasiha kamar yadda mai jawabi ya gabatar ɗazu cewa wannan nasara da Allah ya gwada mana a yau, waɗannan bayan Allah da an ka zaɓo aka yadda za a haɗa wannan aure, don Allah a riƙe amana. Ɓangaren maza waɗanda za a ba amana, aure amana ne, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni ga maza dukkan mu baki ɗaya, wa ashiruhunna bil ma'rufi. Allah ya ce ku maza ku yi zama da matan ku zama mai kyau. Kuma annabin shi ya ce sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi. Duk wanda ya wurin Allah wanda ya zama mai kyau da iyalin shi. Nan dukkan mu baki ɗaya Allah ya san konan mu yayi ka zama da iyalin shi. Khairukum li ahlihi. To ku riƙe amanar da an ka ba ku ta wayannan mata da za ku aura, ku tsare haƙoƙan da shari'ar musulunci ta ɗora maku. Kada mutum ya ga cewa ƙila tunda ko yi mana auren ma an kai ko ku taimaka mana an kai, ba dole in riƙe auren kamar yadda ba. Idan kun kai haka ba a gode ma Allah ba. Mata waɗanda za a aurar, aure biyayya ne da ɗa'a, kuma shi aure ibada ne. Daga ran da an ka ɗauki mace aka kai ta gidan mijinta, to an kai ta wurin ibada ne. Ki sani duk abin da za ki na biyayya ga mijinki da kyautata ma mijinki, Allah zai baki lada, ba banza ne kika yi. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam abin da yake ce ba mata, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da zan horo wani yayi ma wani sujada, sai an biyar rantsuwa ce wallahi da na ce mace ta yi ma mijinta sujada. To muna kira gare ku kuma ku yi biyayya, ku yi da'a, ku gwada godiya Allah bisa ga wannan. Da ƙarshe gaba ɗaya, wannan masharu'i da aka hito da shi wanda ya faru a wannan wanda muka gani da wanda za a yi a hukumar zakka da wakafi, muna roƙo ga Allah ya ba da ikon cewa a ƙarfafa shi domin yana rage ɓanna a bisa bayan ƙasa. Ko da ma da Allah ya ce ya haramta zina, sai ce to illa ala azwajihim, sai a yi aure a tsaya ga iyalai. Muna roƙo ga Allah ya taimaka, ya yi muwafaka, Allah ya dibi wannan aiki. Allah muna fadanci gare ka da irin wannan aiki, Allah ka kuranye mana musibobin da muke ciki a jihar Zamfara. Allah ka karɓi wannan aiki. Allah abu kaɗan kana iya karɓa saboda shi ka kore musiba, to Allah ka kore mana musibobin da muke ciki a cikin jihar Zamfara saboda irin wannan aiki na taimako, irin wannan aiki na ƙarfafa shari'a musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Murtala Garba Gusau Kofar Jangi. Alhamdulillahi, gaskiya ina cike da farin ciki da Allah ya nuna ma wannan rana don na daɗe ina jiranta. To alhamdulillahi, ina godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma ina godiya ga al'ummar da na tanya mu murna da kuma shi mai girma gwamna da sauran al'umma. Allah ya saka musu alheri.
Wani irin tabbaci za ka iya bayarwa na ganin cewa wannan aure naku an ɗaura shi kuma an nemi cewa ku zauna lafiya da matan naku? Wani irin tabbaci za ka ba mutane cewa wannan aure za ku riƙa shi kamar yadda aka neme ku?
To alhamdulillahi, gaskiya dai wannan aure sakayya ce daga Ubangiji. Kuma ina godiya ga irin sakayyar da Allah ya mani, kuma da ikon Allah, Allah ya haɗa mu matsayin soyayya, kuma ta yadda na yadda, ina ba ku tabbacin cewa in Allah ya so ya yadda, to da ikon Allah Sai dai mutuwa insha Allah.
Wanda kira za ka yi ga ita amaryar taka na neman yin biyayya da kuma auren ya ɗore har abada?
Na farko, ita amarya na Aisha, ina kira gare ta ta ji tsoron Allah kamar yadda Allah subhanahu wataala ɗora muna amana a kansu. To gar su ji Allah ya ɗora muna nauyi kuma su ɗauki cewa a to su abin da suka ga dama za su yi, a ba haka ba ne. Su ma akwai nauyin da Allah ya ɗora musu.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗauki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.
Gwamna Dauda Lawal ya kuma kai ziyarar duba aiki a cibiyar koyar da sana'o'in hannu da yanzu haka ake kan gyarawa.
To accommodate this saboda ba su da babu offices su ma an yi kamar yadda za ka gani an yi.
Tailoring ne da knitting da sauransu har to the end da computer. Then the other side da ke gaba, Excellency.
Ne na su tumatir da na tarugu duk akwai su, ga masara da mu aka kawo daga Indiya. To yield ɗinsu yana ya fi local namu by more than 100%, saboda muna son su ne muke so in Allah ya da mu encouraging a dan a samu wadata abinci.
Ba wai kullum ku dinga dogara ga 'yan siyasa ba. Siyasa ba business ba ce ba. Amma in aka yi abu a hankali, aka daure, kowa ya zo tsakanin shi da Allah, aka koya mashi hanyar da zai sana'a, hanyar da zai ci abinci, to ya fi wannan guje-gujen da ake ana bin 'yan siyasa da makamantansu, suna mutane wulakanci, suna wasu ƙarairayi da makamantansu. Saboda haka ina kira gare ku, kamar yadda na bada umarni, akwai waɗanda na hannunta ma wannan wuri akan cewa su yi duk abin da za su yi, abin da ya kamata a gama wurin nan, mu kawo injinan nan da za a koya mutane sana'a. In sun gama kuma gwamnati za ta ba su abin da za su fara sana'ar nan insha Allah. Ai maza da mata ne dama, ballantana matasanmu. Da yawa matasanmu ai su ne ba aikin yi, su ne suke tara gaita a cikin gari, ana amfani da su, ana ta'addanci da makamantansu. To kaga idan muka koya musu yadda za su nemi kuɗi, to ai duk wannan shaye-shayen da rashin aiki da makamantansu, komai insha Allah zai zo yanda kowa zai rayu kamar yadda kowa ke rayuwa insha Allah. A matasa shirye suke, na tabbatar da haka. Ko ba ku shirya ba? To. Za mu koya masu ma yadda za su shirya din ko da ba su shirya ba. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shirya mana gaba.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basu an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗauki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.
Haka kuma Gwamna Dauda Lawal ya kai makamanciyar wannan ziyarar ta duba aiki a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Gusau da gwamnatinsa ke kan ginawa.
The runway. The runway that consists of 3.4 kilometers for the largest aircrafts to land and take off. It has made on international standard. We are completing The sub-base of the first 2.5 kilometers of the runway. 2.5 kilometers of sub-base will be 100% completed in a week time. We are doing the final touches. We did our levels, and what remains is only the pavement. Pavement will postpone it for the time until we complete the remaining 900 meters of the runway. You know, the runway is 3.4, 2.5 is completed. So now we have started clearing. When we finish from here, we can go ahead and show you how we have started clearing the last 900 meters of the runway.
Good day, everyone. We are actually now inside the terminal building. This is the ground floor. We are actually in the domestic part of it. The terminal building consists of two parts, one domestic and one international, and each can hold up to 250 passengers. And the terminal building consists of two floors. So as you can see now from the progress, by the grace of God, definitely we are going to meet on time, if not even before, especially to what it concerns the terminal building.
We will never disappoint our client. How often is if the client is the best? So we'll try our best.
Okay. Runway and the terminal building.
Yes.
All right, this is
And the control By that time,
See also the control
the control tower also.
We may climb the control tower.
Fantastic.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Ba su an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Haka kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ofishin uwar gidan gwamnan Hajiya Huriya Dauda Lawal haɗin gwiwa da hukumar zakka da waƙafi sun gabatar da tallafin zakka da ya ƙunshi buhun shinkafa mai nauyin kilo 10 da naira 20,000 ga marayu da masu ɗan ƙaramin ƙarfi 3,000 da ke faɗin jihar.
Ka kare ni ga wanda zai yi min cin dunduniya. Ni shi a gaishe ki mama Zamfara yau ta kuce.
Ina wurin boko da moriya zinariya.
Muhammadu Liman Hadisi wa tsantsar.
Bejo Muhammadu, Bejo Muhammadu, Sanusi ya Gajo Muhammadu, Mai kora, ɗan.
A yau muna tare da ku ne domin gudanar da aikin addini kamar yadda ya zo a shari'a. Zakka na ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, domin haka shi ma dole a ƙarfafa sauke nauyin shi. Kuma mu sani yin hakan yana tsarkake dukiya. Ana fidda zakka ne idan dukiyar ka ta kai nisabi na fidda zakka. Idan kuma dukiyarka bata kai ba, to ana fidda waƙafi domin neman albarka da farantawa masu buƙata. Gwamnati mai ci a ƙarƙashin jagorancin mai girma Dauda Lawal ta ba da muhimmanci sosai wurin taimakawa al'umma na ƙasa ta hanyoyi daban-daban. Kasancewar haka ne muka taru a fadar mai martaba babanmu tare da hukumar zakka da waƙafi domin gudanar da aikin Allah. Alherin da za a raba zai zagaye dukkan masarautu 19 na Zamfara, inda wanda aka ba zai amfana da buhun shinkafa da kuɗi naira 20,000. Za a raba wa mutane 100 a kowane masarauta, amma Gusau za ta amfana da rabon mutum 200. Ita kuma hukumar zakka da waƙafi za ta raba wa mabukata 1,000 wannan tallafin insha Allah. Mai girma gwamna, muna ƙara godiya, Allah ya baka ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyanka. Al'ummar jihar Zamfara, ina kira a gare mu duka domin tallafawa hukumar zakka da waƙafi tare da ƙananan kwamitin masarautun jiha.
Ina ƙara miƙa godiyata ga iyayenmu, iyayen ƙasa, kuma sarakunan ƙasa da malamai domin irin gudunmawar da suke badawa wurin yi ma al'umma hidima. Suna ba da shawarwari da kuma addu'o'i, Allah ya saka musu da alheri. A matsayina na gidan Ƙauran Namoda, hukumar zakka da wakafi, ina ƙara miƙa godiyata a gare ku akan ayyukan da kuke yi don gina ma al'umma da samun sauƙi da inganci a rayuwarsu. Allah ya saka muku da alheri kuma ya ƙara ƙarfafa ku da yin abin da ya fi haka. A ƙarshe ina kira ga duk wanda ke da hannu a cikin aikin yin al'umma, aikin al'umma, da ya yi shi da kyakkyawan tsoron Allah. Yadda muka taru haka, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa albarka a cikin taron da abin da aka raba. Allah ya albarkaci samun hukumar zakka da wakafi, a ce wani watan ma mun taru haka ana rabo na kayan tallafi ga mabukata. Na gode ƙwarai, wassalamu alaikum.
'Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah da ya tara mu a wannan fada mai albarka domin wannan aiki mai albarka na taimaka ma wasu 'yan uwa. Kullum Allah yana son taimakawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira mu, ya kwaɗaitar da mu akan yin ayyuka na jinƙai, ciyar da abinci, fitar da ɗan uwa wanda ya shiga ƙunci daga cikin ƙuncin da yake zuwa ga sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sauƙaƙa ma wani wanda a cikin tsanani, to shi kuma Allah zai sauƙaƙa mashi. Sadaka ita ce inuwan mutum ranar tashin alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwa Allah. To cikin hanyoyin da ɗan adam zai samu inuwa a wannan rana, to yin sadaka da ayyukan alhairi. Sadakan nan za ta zama inuwa ga mutum, musamman sadaka ta ciyarwa. Ya tabbata cewa saboda lauma ɗaya da kabba wani mutum mai jin yunwa, Allah yana iya kuɓutar da kai. Mu duba 'yan uwa musulmi abin da ya faru cikin hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Lokacin Bani Isra'ila an yi wata mata, rayuwarta gaba ɗaya ta yi karuwanci, amma bata tuba ba. Ran nan me ya faru? Kisa ta dame ta, sai ta zo wurin rijiya, sai ta ɗebo ruwa ta sha. Tana batun ta tafi, sai ta ga kare ya zo yana son ya sha ruwa, kisa ta kusa ta kashe shi, babu yadda karen nan zai yi. Har za ta juya ta ce, kai, wannan bawa na Allah, ni kaina na ji kisa, na ji tsananin kisa, bai kamata in bar shi cikin kisan nan ba. Sai ta cire gyalanta, sai ta ɗaura ruwa, sai ta ɗaura ta jawo ruwa, sai ta ba karen nan, sai da ya ƙoshi ya tafi. Ashe wai saura kaɗan Allah ya karɓi rayuwarta. Ko da Allah ya karɓi rayuwarta, sai aka zo ga annabin wannan lokaci cewa yau Allah ya hutar da mu da karuwan nan. Sai Allah annabi ya ce, kai, yanzu an ka saukan man da wahayi, Allah ya ce ya gafarta mata, ya yi mata rahama. Saboda mi? Saboda Allah ya ce kare na ɗiba kare, kare na ta ɗibi ruwa tabba. Malam, idan dai ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce, saboda shayar da kare ruwa Allah ya yi ma wannan mata rahama, to ina ga ɗan adam, ina ga mai yi ma Allah sujada, ka ɗauki abinci ka taimaka mashi. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmi maza da mata, wannan lokaci lokaci ne wanda ana da buƙatar taimako kowa da kowa. Alal musi qadruhu wa alal muqtir qadruhu. Wanda yana da rilwar dukiya yayi iya nashi gwargwado, wanda kuma adda kaɗan shi ma cikin kaɗan ɗin nan ya ɗiba ya bayar. Allah yana kallo, Allah zai saka mana da mafificin alkhairi. Amma bai zama cikakken imani ba mu ƙyale 'yan uwanmu cikin wahala, cikin fatara, cikin yunwa, cikin ciwo, cikin bashi, cikin lalura, mu ya zama cewa muna ta jin daɗi, ya zama mun ƙyale. Wannan bai zama abin da Allah ya kaso ba, bai zama abin da manzo yake so ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga ƙarshe ina kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, mu ƙarfafa ma irin wannan aiki, mu ƙarfafa ma irin wannan aiki. Yanzu mu a matsayin hukumar zakka da waƙafi, babban daɗin da mun kaji jagorancin da ita uwar gidan mai daraja gwamna ta zo don a yi wannan aiki, don a zo a gabatar da wannan tallafi ga bayin Allah.
Ya nuna ta muhimmantar da wannan aiki. To kowane musulmi ya muhimmantar da irin wannan aiki, kuma a ƙara tashi tsaye a taimaka ma kwamitin zakka na masarauta da sauran hukumar zakka. Duk tsananin da ake ciki, kada manomi ya ce to abubuwa sun yi tsada, bana zan yi ma Allah rowa ga zakkar da zan yi ta noma. Komi tsada abu, ka hitar da 1 bisa 10 nan na abin gona, ka ba Allah haƙƙin shi, shi a zaman ka lahiya duniya da lahira. Allah ka ba mu aminci. Allah ka saka ma masu taimakawa da mafificin alkhairi, masu ba da waƙafinsu a hukumar zakka da waƙafi. Muna roƙo ga Allah ka karɓa musu, ka saka musu da alkhairi. Waƙafin da aka karɓa na 'yan kwangila da sauransu, muna roƙo ga Allah ya mayar musu da mafificin alkhairi. Kuma amanar da aka ɗora ma ita hukumar zakka, Allah ba ta ikon ta riƙe amanar nan, ta yi aiki da gaskiya da adalci, ba za ta yi son zuciya ba, ba za ta yi cuta ba, ba za a yi zalunci ba. Allah ya taimaka mana. Wassalamu alaikum.
Ta zo mu da shi na alkhairi a nan, ko yaushe ana bisa wannan hanya tun da an ka fara, ba ta gajiya, ba ta tsayawa, saboda ta san wanga aiki kuma aiki ne na jihadi. Domin aikin shi jihadi wanda aka hita a yi buga in buga, to babu shi yanzu. To amma aikin taimaka ma mutane, to shi ya marabe shi. Duk da sallah da ake yi, Allah ya rage muna ita. In mun ka taso, an rage muna azahar, an rage muna la'asar, an ga dama mu haɗa su da azahar, an ga dama sai bayan la'asar duk mu haɗa, duk Allah ya yarda, saboda wanga aiki mai muhimmanci wanda ta zo da shi. Wannan mata ce wadda take ƙara ma mai girma gwamna goyon baya ga yadda aka son kowace mace ta zama ga mijinta, ta ba shi goyon baya duk aikin alherin da ɗauko da shi, ko yana nan ko bai nan, za ta tsaya ta yi shi. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ka sa wanga aiki cikin mizanin hasanati nata. Allah ka ƙara musu ɗaukaka, kamar yadda Allah ke cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu. Duk wanda ya ba Allah rance domin taimaka ma mutane da 'yan uwa, to rance ne daga Allah subhanahu wataala, ya yi alƙawalin zai lunka maka lunkin ba lunkin. Saboda haka Allah in ya lunka maka, to daga wannan ma shugabanci Allah na iya kai ka shugabancin gaba ma wanda baka taɓa sani ba. Saboda haka muna fatar yadda mai girma gwamna ya zo da kuduri na taimaka ma al'ummar jihar Zamfara baki ɗai, Ubangiji Allah ya dafa mashi. Wanda ba su fahimci manuhohin shi ba, Allah ka fahimtar da su. Allah ka dafa mashi, Allah ka ba shi nasara, Allah ka sa a ƙare lafiya.
Ganin gaskiya, Ƙauran Namoda ba mu da ta kalmar da za mu amfani da ita domin jaddada farin cikinmu da mu bisa ga wannan gwamnati, bisa ga ayyuka na alkhairi da aka ma wannan karamar hukuma ta mu. Ko shakka babu, karamar hukumar Ƙauran Namoda ita ce karamar hukuma ta farko ko kuma ta fi amfana da dukkan ayyukan mai daraja gwamna. Babu wani ɓangare wanda karamar hukumar bata amfana da shi ba daga cikin dukkan ayyukan da ita wannan gwamnati ke gudanarwa. Saboda haka muna ba da tabbacin cewa muna yi wannan gwamnati fatan alkhairi, muna musu addu'a Allah ya sa su kare lafiya. A uwar gida mai daraja gwamna, muna godiya gare ki, domin duk wani nasarori da aka samu, idan kaga jagora ya samu nasara, to gida a daidai. So ko shakka babu, kin zama uwa ta gari kuma kin zama uwar gida ta gari. Allah shi ƙara riƙa maki, kuma Allah shi ƙara tabbatar da dugaduganki wajen ba mai gidan mu shawarwari. Ko shakka babu, mun ga shawarwarinki suna bayyana. So Allah shi riƙa maki, kuma Allah shi ƙara sa gama lafiya bisa ga wannan namijin ƙoƙari kuwa al'umma. Ko shakka babu, duk inda aka ganki to alheri ne zai sauka. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri. Yadda kuka zo karamar hukumar Ƙauran Namoda, muna fata Allah shi mai shigo gida lafiya, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya saka muku da alheri bisa ga wannan abu da kuka muna, kuma muna tabbacin cewa, muna ba da tabbacin cewa a karamar hukumar Ƙauran Namoda muna tare da ku ga dukkan lamuran gwamnati. Da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan a wannan namu, Allah ya saka da alheri, saboda kamar da aka ce uwar marayu, to kusan ce dukkan waɗanda aka gayyato mafi yawancinsu marayu ne. Akwai wanda ke da uwa da uba amma ma maraya ne, don wani marayan ya fi wanda ma an rayan zama maraya. To amma a matsayin ta uwa ta yanke shawara ta zo da kanta, ba ta aiko ba, ba don ba ta yi aiko ba, ba don ba ta ba da umarni ba, amma tabbat duk wani abu da ke yi ta zaga da kanta da idonta a kwanta, ta tabbatar da an ba da waɗannan kaya na tallafi zuwa ga waɗannan bayan Allah, saboda su samu Yin amfani da su don rage raɗaɗi. Saboda haka muna mata barka da zuwa, kuma muna taya waɗanda duk Allah ya sa suka samu wannan alhairi murna. Ta tallafa ko mai gidanta ya tallafa, saboda idan kuka ga ita kanta masarauta tana cikin tallafi. Saboda zai a wannan dama in ƙara godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara a cikin tallafawa da ya yi na ya ga cewa masarautar ta ƙara gyaruwa. Ya ba da umarnin a darka shi cikin gaba ɗaya a sake murza sabo. Saboda haka muna cikin tallafi gaba gaba. Allah ya saka da alheri. Saboda haka yadda muke zaune a nan an kusa gama irin wannan zama. Saboda haka ɗan lokaci kaɗan ne. Saboda lokaci ba zan yi dogon magana ba, zan bar hayasa da sauran su ƙaddamar su ƙaddamar. Allah shi biya mu da kowa da buƙatunsa alheri. Kuma kowa ya zo lafiya, Allah ku lafiya. Ka microphone, zan kira ga dukkan waɗanda Allah ya ba ikon fitar da zakka wanda suka yi shi a daji da su Allah su fito da shi su taimaka saboda a ba mabukata. Don yanzu lokaci yayi na karɓar zakka, insha Allah kuma a ba da ita inda ya kamata. Muna godiya.
Allah ya gwada mana wannan rana yau, Her Excellency ta sake dawowa domin gudanar da wani aiki na alheri zuwa ga wannan al'umma ta ƙasar Birnin Magaji. Muna godiya da daraja. Wannan shi ya nuna tabbas lalle shugabancin ki da na mai gidanki yana kula da al'umma. So ina tabbatar miki, Her Excellency, wannan abu da kuka yi hakika shi ya nuna tabbas wannan jagoranci kuna yin shi bisa ga ilimi, bisa ga kuma abin da Allah ce da manzon Allah. Don haka ina ƙara ba da shawara ku riƙe wannan a cikin wannan mulki na kuma ƙasa ga shekara 2 kun zagaye ƙaramar hukumar kake da mai gidanki ban san iya adadi. Don haka wannan shi ya nuna kuna ma al'umma abin da suke so. Dama abin da ke shugabanci shine a yi ma al'umma abin da suke so, ba abin da su shugabanni ke so. To don haka wannan shi ya tabbatar da wannan jagoranci naku. Insha Allahu a cikin wannan jiha ta Zamfara, ba a jihar Zamfara ba, ina tabbata muku al'ummar jihar Zamfara mu ci gaba da mai daraja gwamna da uwar gidan shi addu'a da goyon baya domin mu samu roman demokuraɗiyya. Kuma ina tabbata muku shugabanci na mai daraja gwamna, kamar yadda nake cewa duk mai wani shugaban mai daraja gwamna to ya cire shi. Yana ƙara tabbatar muku jihar Zamfara ta yi sa'a da shugaba ko shugabanni. Don haka muna roƙon Allah shi ƙara taya su riƙo, shi ƙara ba su iko yi ma jama'a al'ummar jihar Zamfara adalci. Muna godiya ƙwarai wannan ayyuka da kuka ɗauko ci gaba da su. Insha Allahu al'umma za su ga alfanun shugabanci wannan naku. Don haka muna godiya ƙwarai da kuka zo lahiya. Ubangiji Allah shi mai da ku lahiya. Assalamu alaikum.
Iyakar zarafi na ji daɗi. Ubangiji Allah ya kai shugaban ƙasa.
Allah ya taimake ta wadda ta taimake mu. Ubangiji Allah ya sa Dauda ya ƙara mulki ne lahiya. Ina gaishe ta, ni na samu bauta ƙarƙashin ɗana wanda na haifa.
Godiya sosai da wannan tallafi. Muna ba mai girma gwamna, Allah ya maimaita, Allah ya sa a koma kujerar shi.
Alhamdulillahi, Ubangiji Allah ya saka ma wannan gwamna da alheri, kuma Allah ya biya shi da bukatocin, kuma Allah ya ba shi ikon taimaka ma jama'a a duk wannan karamar hukuma da jihar Zamfara gaba.
Na ji daɗi, na samu godiya cikin al'amuran, Allah ya saka da alheri.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basu ankara ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa.
Lallai. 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 Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.
A wani yunƙuri na inganta sha'anin ilimin jihar, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da kwamitin amintattu da za su duba yanayin makarantun gaba da sakandare mallakar gwamnatin jihar da ɓullo da hanyoyin inganta su.
Alhamdulillah, a wannan rana da Allah ya nuna mana muka rantsar da wa'annan bayin Allah wanda kwamiti ne da za su duba matsalolin makarantunmu a ga menene za a yi na ci gaba. Kamar yadda kuka sani, mun yanke dokar ko ta kwana a kan ilimi saboda irin mahimmancin ilimi. Kuma muka ga ya kamata Duk abin da ya kamata mu yi mu tabbatar da cewa ilimin nan an ba shi mahimmanci. Yau wannan rantsuwar da su da muka yi kwamiti nan mun yi, kuma ina tabbatar muku cewa nan ba da daɗewa ba, insha Allahu, za a ga canji daban-daban a wannan makarantu namu guda shidda na wannan jiha tamu a Zamfara.
Wani kira za ka yi ga shugabannin waɗannan makarantun ne kan tafiyar da harkar kuɗaɗe?
To, kamar yadda na gaya masu, na ɗaya, wannan gwamnati ce da ke sa ido ga duk wani badakala da makamantansu. Saboda haka na yi kira gare su akan cewa su tabbatar da cewa babu irin wa'annan badakalar da ake yi a da, don za mu bincika, kuma idan muka kama mutum za mu hora mutum. Saboda haka na gaya masu, kuma ba saƙo ne ba, a'a, ni da kaina ne na faɗa, kuma na yi imani za su kiyaye, insha Allah.
Ilimi ba a Zamfara kaɗai ba, ko ina da rauni, amma dai mu mun yi samun raunin shi saboda matsaloli masu dama. Ma'aikatan gwamnatin Zamfara yawancinsu sun hito daga wa'annan makarantocin jiha. So idan aka samu matsaloli wa'annan makarantun na jiha, kaga za a samu matsalolin ma'aikata kenan. Ingantattun ma'aikata suna hitowa daga makaranta ingantatta. To shine yanzu wa'annan da aka hannunta ma gudanar da wa'annan jami'o'i, wanda ake ce ma council members, an haɗi masu inda matsayinsu ga doka ta wannan makarantar da abin da ya kamata su yi, da yadda su suna wurin ne su ga sun zama kamar masu ruwa da tsaki tsakanin 'yan makaranta da malamai da shugabannin makarantar. Kamar su ne idanun gwamnati ga wannan makarantar, su ga cewa duk abin da ya kamata a yi bisa ƙa'ida an yi shi, kowa ma'aikaci da ɗan makaranta ko a bashi hakkin shi, a yi komi bisa doka, saboda doka ce ta kafa wannan makaranta, doka ce ta kafa kwamitin zartarwa, kuma doka ce ta kafa su wa'annan council, kuma doka ta ba da yadda za a yi cuɗanya batun malaman makaranta da shugabannin makaranta, shugabannin makaranta da council, council da mutanen gari da duk wani mai haki a wannan makaranta, su suka cewa an ba shi hakkin shi.
Na'am, Prof, menene sakonka ga kwamitin da kuma su shugabannin makaranta?
Sako na gare su shine komi za a yi a yi adalci. Komi za a yi adalci. Duk inda aka yi adalci, ko akwai matsala, sai ga Allah ya kawo mana sauƙinta. Komi za a yi adalci, kowa a ba shi hakkin shi.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa. Da juna mi ta jituwa.